وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
الله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja zan tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala alhayyu alqayyum da ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu, yake nusantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayinsa da zai gafarta musu ya ‘yanta su zuwa ga aljanna a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala addu'o'i da muke dare da rana, Allah ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da suka ci riban wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na alhayyu alqayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin, Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga iyayenmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama gare mu, Allah ta'ala ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yafe musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da suke dacewa da ayyuka na ƙwarai da suke yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da ikhlasi da koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙasar mu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, Allah ya amintar da mu, ya ƙara mana albarka a Najeriya, ya ƙara mana arziki mai amfani a ƙasar. Dukkan wani abu na fitina ko bala'i ko sharri, Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga gare mu. Dukkan wani alheri ko arziki, Allah ta'ala ya ba wa ƙasar mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 24 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Ya dai tabbata cewa Ramadana na dab da karewa. A yau dai kan naji a jikina cewa Ramadan ɗin kaɗan ya saura, tunda dai tsananin azumin duk yawansa dai 30 ne. In aka jarrabe mu a basha 29. So kaga kenan a halin da ake cewa ba ɗaya watan dukkanin watan Ramadan ya ƙare, saura kwana 6 ko ma kwana 5. To kaga abin da ake maganan 30 ko 29, ana zaren ɗaiɗaya Ya saura saura 5 ko 6, ai maganar tabbas abin ya zo karewa. Allah ta'ala ya sa mun dace. Allah ta'ala ya sa mun dace. Allah ta'ala ya sa mun dace. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ja'alna min utaqa'i hadha ash-shahr al-mubarak. Allahumma la izzata lana illa izzatuk wa la hikmata lana illa hikmatuk. Allahumma waffiqna bi hadha ash-shahr al-mubarak. Allah ta'ala ya sa mun ci riban wannan wata. Allah ta'ala ya sa mun ci riban wannan wata. Allah ka sa ba mu yi asaran wata Ramadan ba. Allah ka sa ba mu yi asaran wannan wata ba. Allah ka sa ba mu yi asaran wata Ramadan ba. Allah, inda muka kuskure ka yafe mana. Allah ka sa ba mu yi asaran wata Ramadan ba. Allahumma ij'alna min utaqa'i hadha ash-shahr. Allahumma ij'alna min utaqa'i hadha ash-shahr. Akwai tambaye? Bismillah, ka kawo tambaye. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya kara wa malam rayuwa mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan ayyuka da kuke yi, Allah ya saka shi a cikin mizanin ayyukanku na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, menene hukuncin matar auren da sai ta ga dama take kwanciya da mijinta, alhali yana da bukatuwa gare ta kuma yana tsoron kada hakan ya jefa shi a cikin wani yanayi? Don Allah malam, a ja kunnen mata da kyau. Allah ya karɓi ibadunmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Hadithi a Bukhari, hadithi na 4794, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa, idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat fabata ghadban alaiha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, idan mai gida ya nemi iyalinsa da mu'amala ta aure sai ta ƙi yadda da shi, sai ya kwanta yana mai fushi da ita a wannan dare gaba ɗayansa har gari ya waye, mala'iku suna tsine mata albarka. Mala'iku suna me? Suna tsine mata albarka. Don haka kenan wanda ke bayyana haramun ne rashin yadda da mai gida matuƙar akwai aure tsakani. Abinda kuma nake tunatarwa ga magidanta shine, kuma Bahaushe ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Sai mu duba, shin mu mazan mun tsaya da haƙƙoƙin da Allah ya ɗora mana? Ba zai ka bar mace da ciyar da gida ba, da biyan kuɗin makarantar 'ya'ya, da sayan magani, kana da hali ka ƙi, kuma ka ce kana buƙatar ta amince da kai. Abin da shari'a ke wajabta shi ne namiji da ya kwatanta sauke nauyi, yin daidai sai Allah. Zai miki kuskure, zaki masa kuskure, amma yana kwatantawa, yana iya ƙoƙarinsa, yana zuwa ya nemo halal ya bayar, in bai samu bai ba da haƙuri. A wannan halin kika kishi, kina iya shiga cikin la'ana ta mala'iku, Allah ya kare. Amma mu maza kuma da yawa fa ba sa sauke haƙƙin matan da ke kansu. Yadda fa shari'a ta ce idan ka buƙace ta ta amince, kai ma kuma ya dace idan ta buƙace ka kai me? Ka amince. Akwai mazan da ke zama da iyalansu wata 1, 2, 3, 4, 5, 6, shekara, shekara 2 ba mu'amala ta aure. Wannan kenan an ci an shiga haƙƙin matan su ma.
Ita shari'a ba tana kare wai haƙƙinka kai kaɗai ba, ita shari'a ta kare haƙƙin kowa da kowa. A cikin Musulunci ko ƙadangare an kare haƙƙinsa. Cinnaka da ka sani, wallahi al'azim, addini ya kare masa haƙƙinsa, bare kuma ita matar da ka aura. So da haka ƙa'ida, in namiji yana kyautatawa mace, yana zama da ita da kyautatawa, abu ne mai sauƙi ta amince da shi. Ƙur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da kyautata. Wannan cikin Suratun Nisa, wani ɓangare na aya ta 19. Allah ya ce ku rayu da su da kyautatawa. Ka kyautata mata? Ababe da dama muna so mata su mana, amma mu maza ba kullum muke yi ba. Na farko, duk namiji yana so iyalinsa ta riƙa masa gaye, amma tsakani da Allah, kana mata gaye? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa kuntu atazayyanu li zawjati kama uhibbu an tatazayyana li. Ina ƙura a daka wa iyalina na yi gaye, in zauna mata kamar yadda nake buƙata ta yi gaye ta zauna in ganta. Maza, mu tambayi kowa, ba sai ka ban amsa ba. In tambayi kaina, aran ma ya tambayi kansa, kowa ya tambaya: don Allah, kana gaye ka zauna a gida? Ba sai ka amsa mun ba. Na biyu, kana ɗaukan nauyin abincinta yadda ya dace gwargwadon abin da Allah ya baka? Kana tufatar da ita yadda shari'a ta karantar gwargwadon abin da Allah ya baka? Kana ɗaukan hidimar 'ya'yanka gwargwadon da shari'a ta ce ka ɗauki nauyinsu? Idan matan sun kai biyu ko uku ko huɗu, kana kwatanta adalci yadda addini ya ce ka kwatanta? Daidai sai Allah, amma dole ka kwatanta. Kana kwatantawa? Duk waɗannan abubuwan sai mu tambayi kanmu. Irin haƙoƙin da Allah ya ce mata su yi mana, mu ma irinsu ne aka ce mu musu. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna. Wannan cikin Bakara kenan, aya wani ɓangaren aya ta 228. So kaga a waɗannan ayoyi duka sun nuna haƙoƙin da Allah ya ɗora namu a kansu, haka ya ɗora nasu a kanmu. So kula ga wannan, ba daidai ba ne mace ta yadda da miji. In ta yi, tana iya shiga cikin la'anta. Abinda muka sani a Musulunci, ko da neman ta yi a cikin hali ma da bai dace ba, sai da ce masa bismillah. Suna tafiya a kan raƙumi, sai ya juya ce, "Wance, bismillah." Sai ce, sai ta ce, "To, bismillah." Shi zai juya ce, "To, ta ya za a yi?" Sai ta ce, "Sai ka koya mini." Amma ki tsaya ce, "To, ta ya za a kan raƙumi? Wannan ba naki ba ne. Bismillah." Eh, to bismillah. In ma kuna tafiya sama ne can Mars, wani space, ya ce miki bismillah, ki ce bismillah. Yayi za a yi? Sai ka ce, "Koya mini, ni ɗaliba ce." Wataƙila ku ne masu work experience. Ba a musu, sai duk abin da ya ce sai ki ce bismillah, sai a ga yadda za a yi. Ko da a halin bai dace ba, shi sai ki ga yadda zai yi. To amma kuma haƙƙi ne, duk kunyar mace, idan ka buƙaci kuma tana da buƙatuwa gare ka, ba sai ta faɗa ba. Mata suna da kunya, buƙatar tana iya fin naka, amma yadda kai za ka nuna ita, wata ba za ta iya nunawa ba. Sai dai kai ka gane psychologically, ka gane tana da wata buƙatuwa. Amma kar ka zauna ka daƙiƙance wai komai abu sai an fito an gaya maka shi ɓoro-ɓoro. In ba haka ake ba. Su ana kula da psychology su ne a gane. So mu kiyaye haƙoƙinsu kamar yadda muke fatan su kiyaye namu. Duk lokacin da ka ba wa iyali haƙƙi, a cikin kashi 90 cikin 100, insha Allah za su kwatanta baka haƙƙi. Wannan kuma ba ina nufin cewa kar mace ta amince da miji ba ne. Ki yi ƙoƙari a ko me yake muzanta miki, ki bashi haƙoƙinsa, Allah Ta'ala zai karɓo miki naki. Allah Ta'ala ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Alaikum salam. Allah ya ƙara wa malam girma da ɗaukaka, ya yi mishi tsari da mahassada. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mata da miji ne suka gano genotype ɗinsu duka AS ne bayan sun haifi first born ɗinsu, ɗan farko kenan, wanda cikin ikon Allah ya zama shi ma AS. Doctors suka ba mu options guda biyu in muna son ƙarin lafiyayyun yara kamar haka. Na farko, mu yi IVF, sai a yi screening ɗin genotype ɗin embryos kafin a zaɓi AA ko AS, a yi transfer a womb, a cikin mahaifa kenan. Ko kuma na biyu, a bari sai an samu ciki, in ya kai 11 weeks ana iya screening sample ɗin placenta a gano genotype ɗin.
In AS ne, sai a yi terminating cikin. Mun zaɓi IVF option ɗin, muka nemo loan, muka gwada har wajen naira miliyan 3. IVF ɗin ya yi failing, bai yiwu ba kenan. Muka ƙara komawa mu biyu second time. Kawai ba tsammani, muna cikin shirin IVF ɗin, kawai na samu ciki naturally. Na yi screening cikin, na yi ta addu'a har Allah ya bani second namiji, wanda a lokacin don saboda jin daɗin tafsiri ɗin malam na sa mishi nickname Sheikh Pantami. Babbar magana. To, wa ya gaya miki ni ɗin sheik ne? Har ma ka taba jin na ce ni shehi ne? Ai ni ɗin ma ba shehi ba ne, ni ma ɗan ƙaramin almajiri ne. Abinda Bahaushe ke cewa wai bara uwan Nuhu, babu abun ko sai dai muna tare da aramomi masu abun, suna ɗan gutsura mana kaɗan kaɗan. Bara uwan Nuhu ne abun. To, Allah yi wa ɗan albarka. Allah Ta'ala ya sa ya zama wani fadilatu sheikh babba babba insha Allah, ba irinmu 'yan ƙananan almajirai ba. Cikin ikon Allah, Allah ya karbi addu'ar mu, shi ma AS ne. Shin za mu iya gwada options din screening cikin a 11 weeks, a kuma cire cikin in SS ne, ba tare da mun zama masu laifi ba? To, a cikin fatawa ta Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 21, namba na 450, sun amsa tambaya irin wannan akan genotype, cewa SS carrier ne, a SS sickler, SS sickler ne, AS carrier ne, AA kuma shine normal. To, akan cire ciki idan an yi screening an gane, sun kafa hujja da hadisi na Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 3204, riwayar Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an. Gashi nan ma a cikin Arba'una Hadith, hadisi na huɗu, cewa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ruh, fayu'maru bi arba'i kalimatin, zuwa ƙarshe. A wannan hadisi suka ce zangon halittar ɗan adam bisa ga nassin hadisi matakai huɗu ne. Zangon farko shine ruwan halittar namiji da mace da aka hada. Mun fahimci ruwan halittar ko? Daga wannan idan ya kai kwana nawa? 40, sai kuma a mai da shi mai gudan jini. Daga gudan jini sai koma mai a kwana 40 sai zama mai gudan tsoka. Daga nan tsokar sai a sa kashi a hura rai a ciki. Sai suka ce a ka'ida a Musulunci ana iya cire ciki, amma sai an cika wasu sharuɗa kamar haka. Na farko, sharaɗin ya zama ba don tsoron talauci ba ne. Wannan an kore shi kai tsaye, ba wai don tsoron talauci ba ne. Na biyu, ya zama bincike ne na likita amintacce, adali, mai amana, da ya bayyana rashin cire cikin zai iya halakar da mahaifiya ko ya cutar da ita, ko kuma abin da za a haifa din zai zama abu ne da ake tsammanin ba zai iya rayuwa a ciki ba. Sai suka ce to, genotype idan ya zama SS ne, yana causing, yana damaging organs. Akwai gaban mutum da ke iya kashewa gaba ɗaya. Na biyu, na iya sa stroke mutum gaba ɗaya, kuma yana iya kawo sanadin ajalin mutum idan ya dace da hukuncin Allah. Sai suka ce to, issue na SS ga waɗanda suke da shi, ko da suna bayan ƙasa, ba su cika rayuwa a matsayin mutane kamar saura ba, suna samun naƙasu mai muni. Dogaro da wannan suka ce idan a gaba na farko aka tabbatar haka ne, in ciki bai wuce kwana 40 ba, to a lokacin yana ruwan halitta ne na namiji da mace, ya fi kowane zango sauƙi na a cire shi. Idan ya kai gudan jini, to an riga an fara process da stages na halittansa, to kin a cire shi yana karuwa. In ya kai tsoka yana karuwa. In ya kai 120 days ya fi hatsari. So a nan 11 weeks, in muka yi 11 weeks zai zama ya ba mu nawa? Zai ba mu kwana 77. Kun ga malam fa digirinsa a lissafi ne, take fada.
So 77 days kaga zai baka wata 2 da kaman kwana nawa? Kwana 17. So ala ayi halin ya shiga wani zango? Yana zango na biyu, yana gudan jini, bai je tsoka ba. Ya fita zangon farko da ya fi kowanne sauƙi, ya je zango na biyu, amma bai je zango na uku da ya fi kowanne hatsari ba. Sai suka ce in ya tabbata akwai cutarwa da ɗan da za a haifa bayi da lafiya, kuma likitan aminta da shi, in aka cire a wannan zangon, insha Allahu ta'ala ba aikata haramun ba. Saboda me? Saboda in kwa ba haka ba, suka ce to sai dai a yi haƙuri a haife shi, amma sai a yi stem cells. A stem cells ana iya cire cells ɗin da suke jikinsa waɗanda ake ga su suke da wannan cuta, sai a yi replacing ɗinsu da wasu. To aka yi sa'a ana samun sauƙi, amma ba kuma kullum ake dacewa a wannan ba. Wallahu ta'ala a'alam, Allah shi ya barwa kansa sani.